Bismillahirrahmanirrahim. Miloniya Amal, babi na biyu. Har ta ba mijinta shawara a kan ya ƙara aure, amma ya ƙi, inda ya faɗa mata haihuwa na Allah ne kuma komai lokaci ne. Ganin ya ƙi ƙara auren nan ma ta shiga damuwa sosai. Daga ƙarshe dai ya yarda zai ƙara auren. A lokacin ta yi ta fama da ciwo saboda tunani, inda aka ce mata in ba ta rage tunani ba ciwon zuciya zai iya kama ta. Sanda Alhaji Suleiman ya ji haka ya tsorata sosai, domin yana bala'in son matar shi. Ganin haka ya sa ya mata alƙawarin zai ƙara auren da take so, ta yi mishi haƙuri ta ba shi lokaci kaɗan. Wata rana Alhaji Suleiman ya je mitin suna dawowa shi da tawagar shi. Motar da suke ciki ya yi hatsari, inda wani mai tirela ya buge su. Duk wanda ya ga motar zai ce waɗanda suke cikin motar sun mutu, domin irin ƙundumbalar da motar ke yi. Sannan ta faɗa wani rami. Nan aka fara ƙoƙarin cire motar, inda Alhaji Suleiman ko motsi ba ya yi. Haka shi ma direba ɗin shi. Direct asibiti aka nufa da su, jiki duk jini, duk wanda ya gansu zai ce sun mutu. Ko da labari ya iske Hajiya Rabi ba ƙaramin tsorata ta yi ba, inda ta nufo asibitin cikin tashin hankali da fargaba. Ganin halin da mijinta ke ciki ya sa ta yanke jiki ta faɗi, inda aka ɗauke ta aka fara mata taimakon gaggawa. Ba ta daɗe ba ta farfaɗo inda aka gano tana ɗauke da ciki har na wata 2 da sati 1. Ita kam ba ta cikin take ba, burinta mijinta ya tashi. Direba ɗin da yake tuƙa Alhaji Suleiman shi kam ya rasu. Alhaji Suleiman kam ya bugu waje da dama, har da wani ƙarfe da ya ɓula mai wajen gaban shi. Nan dai aka yi ta gwaje-gwaje inda likitoci suka gano in ya rayu ya tashi ba zai ƙara haihuwa ba, domin ya samu mummunan rauni a wajen, wanda ba zai iya ma mace ciki ba. Duk wannan abin da ake bai farfaɗo ba. Hajiya Rabi kam iya tashin hankali ta shiga. Tana nan dai zaune kusa da shi. Cikin dare ya farka tare da salati. Da sauri Hajiya Rabi ta je ta kira dakta, inda ya fara duba shi nan ya ce jiki ya yi tunda har ya farka. Hajiya Rabi take kwana da shi don ta ce ba za ta yi nesa da shi ba. Cikin ikon Allah kwana 5 da ya a asibiti ya ji jikin shi da sauƙi sosai, har yana iya zama. Da kam sai dai kwanciya. Inda yake tambaya ina direba ɗin shi. Nan Hajiya Rabi take shaida mai Allah ya mishi rasuwa shi. Alhaji Suleiman har da kuka ya yi domin ya ji mutuwar shi, wanda yake ganin kamar shi ne sila. Nan ya ce Hajiya Rabi ta kira mai PA ɗin shi. Bayan PA ya zo Alhaji Suleiman ya ce a ba ma iyalan direba ɗin shi da ya rasu miliyan 5, sannan a kai musu kayan abinci, in yana da yara a ɗauki nauyin karatunsu. Nan PA ya ce an gama ranka ya daɗe, tare da faɗin Allah ya ƙara maka lafiya. Ganin yadda ya damu da mutuwar direba ɗin shi ya sa Hajiya Rabi faɗa mishi tana ɗauke da ciki. Ya yi murna sosai. To daga Hajiya Rabi har Alhaji Suleiman babu wanda dakta ya faɗa ma ba zai ƙara haihuwa ba. Alhaji Suleiman ya ji daɗin samun cikin matar shi sosai, tare da roƙon Allah ya sa kar wannan ya zube, ko in ta haihu ɗan ko 'yar su koma. Alhaji Suleiman ya yi wajen sati 3 a asibiti yana jinya, inda jikin shi ya ji sauƙi sosai. Ranar da dakta ya zo da niyyar ba shi sallama Alhaji Suleiman ya ce, "Dakta ko'ina na ji sauƙi sai dai ƙasana ina jin wani iri kamar ba ni ba." Dakta shiru ya yi can ya kalli Hajiya Rabi ya ce, "Madam ɗan ba mu waje mu yi magana." Alhaji Suleiman ya ce, "A'a babu komai iyalina ce ka faɗa kawai a gabanta." Dakta ya ce, "Ok," tare da kallon Alhaji Suleiman ya ce, "Sakamakon haɗarin da ka samu ka samu ciwo a ƙasanka, wanda muka yi gwaje-gwaje muka tabbatar ba za ka ƙara samun haihuwa ba har abada." Wani irin ihu Hajiya Rabi ta saki tare da kuka, tana faɗin yanzu idan wannan cikin ya tafi shi kenan ba za mu ga ƙwanmu ba. Shi ko Alhaji Suleiman kasa magana ya yi, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yake ta famar nanatawa. Kan shi na ƙasa ya kasa ko da motsa shi. Lallai wannan ita ce tashi ƙaddarar. Sai kuma hawaye lokaci ɗaya ya fara zubar mashi. Lallai ɗan adam ba komai ba ne, ba a gama maka halitta ba sai ranar da ka koma ga Allah. Yau ga shi irin jarabtar da Allah ya yi mishi. Dukiya Allah ya ba shi kamar hauka, bai ma san mai zai yi da ita ba. Amma kuma ga shi yanzu ba zai iya ba ma mace ciki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokaci ɗaya tausayin matar shi ya kama shi, wanda ta ƙwallafa rai akan son ta ga ta haihu. Ko ba komai kai ma yau a ce ga naka ɗan. Dauriya ya yi tare da fara ba ma Hajiya Rabi haƙuri, akan ta bar wannan kukan ta yi haƙuri. Kallon dakta ya yi tare da faɗin, "Dakta, do whatever but make sure wannan cikin da ke jikin iyalina ya zo duniya ba tare da wani matsala ba. Please doctor."
Sai kuma ya fara kuka gwanin tausayi. Lallai Allah yakan jarrabi bayinsa, shi ga shi Allah ya ba shi dukiya masu yawa, amma ga shi bai da 'ya'ya. Wani kam Allah ya ba shi haihuwar amma babu dukiyar, na abinci ma da ƙyar ake samu. Wasu kam gudun haihuwar ma suke domin ba sa so. Dakta ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, insha Allah za ta haihu lafiya da yardar Allah. Ku dage da addu'a. Kallon Hajiya Rabi dakta ya yi tare da faɗin, Hajiya ki yi haƙuri, insha Allah za ki haihu lafiya. Wannan cikin naki zai zo duniya insha Allah cikin ƙoshin lafiya. Sai dai ina son ki cire wani damuwa, fargaba ko tsoro, domin hakan zai iya kawo barazana ga cikin, domin mai juna biyu ba a so a ganta cikin damuwa. Cikin kuka Hajiya Rabi ta fara faɗin, Dakta damuwa ya zama dole. Tunani ma ya zama dole, domin in ba ganin wannan cikin nai ya zo duniya ba wallahi ban da kwanciyar hankali. Na tabbata idan na rasa wannan cikin zan shiga cikin wani mugun mawuyacin hali. Ina son ganin jinina, in dai na rasa wannan cikin shi kenan kuma. Dakta ya ce Hajiya ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ki haihu cikin ƙoshin lafiya. Sannan wannan baby ɗin zai zo duniya ba tare da wani damuwa ba. But ina son ki dinga kula sosai, ban da yawan aiki ban da ɗaukar abu mai nauyi. In fact ma duk wasu aiki wanda zai sa jiki ya jigata kar ki yi, saboda gudun barazana da cikin naki. Nan dakta ya sa aka ba su magani, sannan suka nufi gida. Tun da suka koma Alhaji Suleiman gaba ɗaya ya shiga damuwa sosai. Shi ba ta kanshi yake ba illa matar shi Hajiya Rabi, wacce ta shiga mugun damuwa, domin ya tabbata in ta haifi cikin nan bai zo da rai ba akwai tashin hankali, yanda take da yawan saka abu a cikin ranta. Shi ya yi imani da Allah da kuma ƙaddara, ya san wannan ita ce ƙaddarar rayuwar shi. To amma inda Hajiya Rabi ce wannan larurar ya sama, ya san dole ya ce zai ƙara aure. Don haka yanzu tun da shi ne dole ya yi mata adalci shi ma. Hajiya Rabi na zaune a ɗakinta wanda an kashe mishi dukiya kamar ba za a mutu ba. Tun a wannan lokacin hannunta riƙe da apple tana ci. Sai ga Alhaji Suleiman ya shigo hannun shi ɗauke da takarda yana faɗin sannu da hutawa. Ta ce yauwa, yanzu ai nake son in gama cin apple ɗin nan in zo in same ka ashe kana tafe. Ya ce eh ina son ka yi ma abin da zai faru yanzu kyakkyawar fahimta. Lallai Hajiya Rabi abin da zan yi yanzu ya zama dole ne. Ba wai don ba na son ki ba. Wallahi Hajiya Rabi son da nake maki shi ne silar da ya sa na kasa aure sanda kika ce in yi don in ga ƙwaina. Amma na ƙi domin na yi imani da Allah haihuwa daga gare shi ne. Na san inda ke wannan larurar ya sama komin daren daɗewa sai na ƙara aure domin in ga ƙwaina. To ga shi ni ya sama don haka ina son ki yi haƙuri ki je na sake ki saki ɗaya tare da miƙa mata takarda. Tashi ta yi da sauri tana faɗin Alhaji mai kake faɗi haka? Saki fa ka ce. Sai kuma ta saki kuka amma Alhaji ba kai min adalci ba wallahi. Ina baka shawara ka yi gaggawar maida ni in ba so kake damuwa ta kashe ni da abin da ke cikina ba. Ko ka san abin da ya sa nake damuwa? Wallahi Alhaji, kai nake jin tausayi. Tun farko ni ke da matsala tun da sau nawa ina ɓari. Ka ga ni ce mai matsalar. Wallahi zan zauna da kai ko da zan rasa wannan cikin duk da na san ba abu ba ne mai sauƙi in na rasa wannan cikin. Amma dole in zauna da kai domin ina son ka. Mai ya sa ka yi wannan tunanin a kaina? Alhaji duniya sai ta tsine min in na bar ka. Kai ka sani, ko daga wannan shi kenan ni ma ƙwan nawa. Don Allah Alhaji ka yi haƙuri ka dawo da ni. Wallahi zan zauna da kai har ƙarshen rayuwana. Ko da na rasa wannan cikin kuka take sosai tana ba shi haƙuri a kan ya dawo da ita tun kafin wani ya ji wannan zancen. Gaba ɗaya zuciyar Alhaji Suleiman ta gama karaya, musamman kukan da take yi. Alhaji Suleiman ya ce, Rabi, ban san saboda ni kika shiga wani hali ba. Wallahi Rabi, ni ma na san rabuwa da ke da na yi zan shiga wani hali sosai. Cikin kuka ta ce, Alhaji so kake ka sa ni cikin damuwa? Alhaji ina kiyaye duk wani abu saboda gudun kar in rasa wannan cikin. Yau ga shi za ka saka min damuwa wanda zai iya zama barazana a gare ni. Alhaji Suleiman da sauri ya ce, na dawo da ke Rabi kina matsayin matata. Lallai kin yi min halacci mai kike so in yi miki a rayuwa? Ta ce, ina son ka zauna da ni a matsayin matarka har ƙarshen rayuwata. Kar ka ƙara tunanin sakina a rayuwa don Allah. Alhaji Suleiman ya ce, na yi miki alƙawari sai kuma me? Ta ce, kar ka ƙara yin aure ban son ka min kishiya. Murmushi ya tare da faɗin na yi miki alƙawarin ba zan ƙara aure ba sai kuma me? Dariya ta yi tare da faɗin wannan ya ishe ni kawai, ba na buƙatar komai daga wannan. Alhaji Suleiman ya ce an gama ni ma zan ba da tawa kyautar. Zan raba dukiyata kashi huɗu.
Na ba ki ɗaya kyauta halak malak. Sannan abin da za ki haifa shi ma na ba shi kashi ɗaya. Sauran kashi biyun zan ba da kashi ɗaya ga marayu, ɗaya kuma in ci gaba da kasuwancina da shi. Zan faɗa ma barista ɗina komai. Hajiya Rabi ta ce, a'a Alhaji ba za a yi haka ba gaskiya. Ta ya za ka yi haka kuma? A'a ban amince ba. Alhaji Suleiman ya ce, kawai ki yi min addu'a kawai. Na riga na yanke hukunci. Hajiya Rabi kuka ta sa tana mai ƙaunar mijin nata tare da tausayin shi. Tun daga wannan lokaci Hajiya Rabi da Alhaji Suleiman suke ta rainon cikin da ke jikinta. Cikin Hajiya Rabi ya kai wata 8 gaba ɗaya ba ta aikin komai, domin Alhaji Suleiman ya hana ta aiki, sai dai komai a yi mata. Ga shi Hajiya Rabi ba ta son zama ta fi son ta yi ta aiki, amma mijinta ya hana haka ta haƙura. Lokacin da cikin Hajiya Rabi ya cika wata 9, wata ranar Monday cikin dare ta tashi da naƙuda. Ai ko nan aka yi asibiti da ita, inda ta kasa haihuwa da kanta sai da aka mata CS. Cikin ikon Allah ta haifi 'yarta mace. Ko da ta farka ta ga abin da ta haifa ba ƙaramin murna ta yi ba. Sai dai yarinyar 'yar ƙarama da ita ga ta fara sal da ita gwanin sha'awa. Alhaji Suleiman ya kashe dukiya ranar suna, inda yarinya ta ci sunan mahaifiyar Hajiya Rabi Maryam, shi ne suke kiranta da Amal. Bayan suna da sati 2 suka bar Kano inda suka koma Abuja da zama gaba ɗaya. Amal ta taso cikin gata komai take so shi Alhaji Suleiman yake mata. Gaba ɗaya ba ya son ya ga ana mata faɗa ko wani abu. Ga shi tun da Amal ta fara tasowa take da rigima da ƙyamar masu aikin gidansu. Hajiya Rabi ba ta mata wasa ko kaɗan, domin tana ganin in ta bar ta tana haka nan gaba za ta sha jiki, domin ita mace ce gidan wani za ta. In ko Alhaji Suleiman ya ga ana ma Amal faɗa ya dinga faɗa kenan yana faɗin ai yarinya ce ƙarama, duk da shi ma wani lokacin yakan mata nasiha idan ta yi wani abun. Amal tana da ƙyama, ba kowa ba ne idan ya taɓa abu ba Amal ke ci ba, ga faɗa da tsiwa tun tana ƙarama. Lokacin da ta shiga shekara 5 aka sa ta makarantar boko, dama an daɗe da sa ta Islamiyya. Amal tun tana 'yar ƙarama take son girma, domin abin da ta gani masu aikin gidansu na mata suna girmama ta. Ko a sukul kullum sai ta yi faɗa da wasu 'yan ajinsu saboda rigima irin tata. Lokacin da Amal ta shiga shekara 11 a duniya, a lokacin za ta shiga JSS 1, inda ta kafe ita ba za ta yi secondary school a ƙasar nan ba, domin 'ya'yan masu kuɗi waje ake kai su karatu, inda ta ce yawanci 'ya'yan talakawa ne suke karatu a wannan ƙasar. Ta ya ita tana 'yar mai kuɗi za a ce ta yi karatu a cikin wannan ƙasar? Dadi ganin tilon 'yar tashi ta dage ya sa ya amince Amal ta je waje ta yi karatu. Amma mamanta Hajiya Rabi wacce take kira da Mom inda ta kafe Amal ba za ta waje karatu ba, inda ta ce a nan ya aka kaya balle ta je wata ƙasar karatu. Amal ta yi fushi sosai. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.